Himself, McTominay in retreat, Salah eyeball to eyeball, seals it!
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna sharhin wasanni, a inda muke kawo muku labaran da suka shafi wasannin cikin gida da na waje. Ku kasance tare da ni Mati. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kammala ɗaukar Jadon Sancho daga Borussia Dortmund a kan fam miliyan 83. Haka zalika, za ku ji cewa kocin Manchester United wato Ole Gunnar Solskjaer ya ƙara kwantiragin shekara 3 a Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiyya wato Galatasaray ta kammala ɗaukar ɗan wasa mai zaman kansa wato Patrick Van Aanholt. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Krasnodar ta kammala ɗaukar ɗan wasan Hertha Berlin wato Jhon Cordoba a kan fam miliyan 22. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta kammala ɗaukar ɗan wasan Atalanta wato Pierluigi Gollini a matsayin aro. Brentford ta kammala ɗaukar ɗan wasan Celtic wato Kristoffer Ajer a kan fam miliyan 17. Kyaftin ɗin Najeriya wato Ahmed Musa ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Turkiyya wato Karagümrük a matsayin ɗan wasa mai zaman kansa. Benfica ta kammala ɗaukar ɗan wasan Faransa wato Soualiho Meite daga Torino a kan fam miliyan 7. Ɗan wasan ƙasar Brazil Bernard ya kammala komawa Shakhtar daga Everton a kan fam miliyan 1. Bayer Leverkusen ta kammala ɗaukar ɗan wasan Ivorian Coast wato Odilon Kossounou daga Club Brugge a kan fam miliyan 23. Ɗan wasan ƙasar Ingila wato Demarai Gray ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton daga Bayer Leverkusen a kan fam miliyan 2. Ɗan wasa mai zaman kansa wato Asmir Begovic ya kammala komawa Everton. Ɗan wasan Najeriya wato Frank Onyeka ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford daga Midtjylland a kan fam miliyan 10. Ɗan wasan Faransa wato Kevin Gameiro ya kammala komawa Strasbourg a matsayin ɗan wasa mai zaman kansa. Ɗan wasan Ingila wato Emile Smith Rowe ya ƙara kwantiragin shekara 5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Emile Smith Rowe ya samu canjin lamba daga lamba 32 zuwa lamba 10. Heung-min Son ya tsawaita zamansa a Tottenham. Son ya ƙara kwantiragin shekara 5. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a yau, sai ku tare mu a lokaci na gaba. Kada ku manta, idan kuna da wata tambaya, za ku iya rubuta ta a wurin comment ko ku ziyarci shafinmu na Facebook www.zamanichannel.com. Kada ku manta ku danna subscribe. Har kullum dai sunana Mati, mun gode.